Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda za ku ji faston nan ya fito yana kuma yin sharhi a game da maganan Baban Chinedu, inda yake cewa Musulmai su ma suna da wani matsala, inda za su fito su faɗi abu wanda bai alaƙanta ga addinin Musulunci ba, musamman bai alaƙanta da Ƙur'ani ba ko kuma hadisi. Kawai musamman ma mawaƙa za su fito su faɗi abin da yake ransu kawai domin tunanin kansu ko kuma domin faɗa kuma a rikitar da mutane wajen harka ta siyasa, inda mutum zai faɗi abu ba tare da ya tantance ba, su kuma mutane su ɗauka su yi amfani da shi. A garin haka sai a je a ɗauki mataki wajen kashe mutum. Inda yake cewa su Musulmai 'yan uwansa ne, bai dace su rinƙa yin wannan abun ba, ya ba da shawara. To, me za ku faɗa game da wannan faston? Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku.
Muna da babban godiya domin zarafi da shi Allah ya bamu. Ina son dan ba da shawara, yan uwanmu ne ku musulmai. Babu wani Krista wanda ya taɓa buɗi baki ya ce ya fi Annabi daraja. Babu. Babu wanda ya faɗa haka. Ni ban taɓa ji ba. Babu. Amma mu dinga lura da wa'innan mutane masu fim fimai ɗin nan. Farko da kaɗan Najeriya ne ya kama da wuta, Ali Nuhu ne ya yi waƙa cewa yana roƙon komai a gurin Annabi, Annabi ya bashi. Annabi shine mai yana roko domin Annabi ya bashi, shine mai bayarwa. Shine Abdulaziz ya ce ina, shi baya roƙon taimako a wurin Inyasi, baya roƙon taimako a wurin Tijjani, baya roƙon taimako a wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi wanda yake roƙon taimako a gurin shi shine kawai Allah subhanahu wata'ala, shine zai iya biya mashi buƙata, shine shi zai roke shi. In fact, ya yi magana ya ce baya bukatan taimakon Inyasi, baya bukatan taimakon Tijjani, baya bukatan taimakon Annabi Muhammadu. Shi taimakon wanda yake so shine Allah wanda ya halicce shi. Wannan abun kun sani kaɗan da karewar namun nan ta narke. Kun san da haka. To wannan kuma wani mawakin ne ya yi fa, ya ce takalmin Annabi ya fi kowa kowa a duniya. Gashi kuma wannan kun ba wai ayoyin da suke karantawa ba, ba aya ba, ba komai ba. Idan sun kirkiri waƙa sai su yi musu a barin muna ta kakkashi ko junanmu, muna ta kakkashi junanmu, sai malamai su karɓa. To kaga irin kidan da ake yi a siyasa shine wannan din kuma. Ba wai Annabi ne ya ce ni ne za ku dinga roko na wani abu ba. Waka ne kawai yayi na jin daɗin sa. Mutanen nan ba wai ayoyi suke karantawa, a'a. Sun shirya wakansu wanda za su yi, su ma su yi nasu on their own. Idan ba su sani ba, a dan musu correction. Shikenan, idan sun yi sai su bari muna karkashe junanmu. Wayannan ba ruwansu, yan fim ne. Understand? Kuma suna a gurin suke samun abinci kenan. To amma sai yi sai mu mu kwaba mai ta kashe junanmu akan wannan abu. Wai kuma kara yin magana. Ana ta bubu da ido, in ka same shi ka kashe shi, za mu yi menene mu kashe. Kawai saboda wakan nan ne kawai fa. Shine ya kawo musu, ana gani takalmin Annabin da gaskiya fi kowa. Wai suka ce kai, takalmin Annabi Allah zai fi rai da Allah ya sa, shi kenan an rena Annabi. Annabi ne mai bayarwa. Tsakani da Allah, akwai wani aya a cikin Kur'ani wanda Annabi ya ce ni ne mai bayar da komai da komai, duk wani abin da kuke so ku roke ni zan baku? Babu. To idan abun da ya kamata shine, muddin mutanen nan sun yi wakan nan, sai a duba ya yi daidai da hadisi ne ko ya yi daidai da ayan Kur'ani. A cikin ayan Kur'ani akwai gurin da Allah ya ce takalmin da Annabi zai saya ya fi kowa? A cikin hadisi akwai hadisin da Annabi da kansa ya yi magana ya ce takalmi na ya fi kowa? Sannan a cikin ayan Kur'ani akwai ayan Kur'ani da shi Allah ya ce kai Annabi, duk wanda yake so ya yi komai ya roke ka, shikenan ka bayar, kai ne mai taimako, kai ne mai komai da komai, kai ne mai taimako, kai ne mai rai, kai ne mai komai? Akwai a cikin Kur'ani? Akwai gurin aya a cikin hadisi wanda Annabi Muhammad ya ce ni ne duk wani abin da ku roka ni ne zan baku, ni ne mai bayarwa? Sai a duba, idan ya kaushe ma Kur'ani ko hadisi, a manta da su, wakokinsu ne na neman kuɗi.
Amma ina, sai mu yi ta kashe kan makai. Dan Allah ku saurari wakokin nan.
Wa zai baka bayan Annabi? Ka karɓe ni ya Annabi, ka zaɓe ni ya Annabi, ka dube ni ya Annabi, dafa in ya Annabi.
Wannan shine waƙa na fari wanda ya zama sanadiyyar mutuwan bawan Allah nan a Sokoto. Wannan shine waƙa na fari da ya jawo shi kushe din wanda Ali Nuhu ya yi. Duka kun sani da waƙa ya jawo mutuwa.
Annabi Muhammadu, takalman ka ya fi kowa.
Annabi Muhammadu takal.
To, wannan shine waƙa na ƙarshe wanda shine ake zamanin sa yanzu. Takalmin Annabi ya fi kowa. Wai sun ce a'a, takalmin Annabi bai fi rai ba. Balantana ma rai na Annabi. Ko a ce malaika, ba zai yiwu ba. Wai kun sun ce a ai an rena Annabi ne. Ka gane wannan abu? To, saboda kuma duka ba taɓa wannan maganan a cikin Kur'ani ba, ba taba shi a cikin hadisi ba. Ka da an taba a cikin hadisi, za a quoting a ce ai hadisi abin nan ya faɗa haka, ko kuwa a cikin Bible ma za a quoting Bible din a ce ga abin da Bible ya faɗa. In fact, a tarihin malamai ba wanda ya taba kawo wannan issue din. Ka gane? Ba wanda ya taba kawo shi. To, saboda haka wannan maganan ma, musun nan ko a Madina aka yi shi zai jawo shi ku ce ba aya da za a quoting. To, saboda haka dan Allah mu danga hakura da junanmu, mu yafe mu junanmu. Yan uwana a arewa, ina kira da babban murya, mu tausaya wa kanmu. Abin da yake sabo mu bar shi, abin da ba na sabo ba, dan Allah mu daina kawo wasu abubuwa wanda ba addini haka ya ce ba. Muna kakkashi junanmu, muna cin zalin junanmu. Wahalan da muke sha, ko na gwamnati kawai ya ishe mu, ko na makwabtanmu kawai ya ishe mu. Mu daina sa ma kanmu wani su abubuwan da zai taimake, zai bata mana rai. Babu wani Krista da ya ce ya fi Annabi daraja. Babu wani Krista da ya ce ya fi Annabi wani abu, ko kuwa ba na son Annabi. A'a, abin da dai baya cikin Bible shine mu ba mu yarda da shi ba. Amma a daina duban wa'annan abubuwa ana ta tunanin a'a, muna neman rikici. Sannan shi yasa muke cewa mu fa ba wai tsoron mutuwa, kai ne kake tsoron mutuwa domin duniyar na maka daɗi. Mu kan an gaya mana cewa za mu mutu. Dan Allah mu zauna lafiya, yan uwana, mu zauna lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Wallahi ina gaya mana tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron yan fim ɗin nan, mu ji tsoron su. Wakoki suna ta yi na sabo, muna musu fada. In mun yi fada, mun su fada, mun yi zage-zage, sai su rama. In su sai su nemo wani waƙa sai su yi, sai su bari muna ta zage-zage, muna kakkashi junanmu. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron wannan yaran. Gaskiya da nake gaya muku a matsayin na fason arewa, gaskiya ayoyin nan da suke karantawa ba aya, ba komai, ba maganan Annabi, ba komai, amma sai su gwara kanmu, sai mu yi ta faɗa, mu yi ta kashe junanmu. Yanzu a issue na shine dunan da kuke ta tafa mishi, idan mun ce za mu ansa mishi, to abin da zai jawo zai fi abin nan da kake gani. Tsakani da Allah zai fi, ba za a gwada shi ba. Ma'ana tun da na ga na tura muku malamai da suna cewa ya yi daidai, tsakani da Allah in mun shiga ciki za ku ga abin da zai faru. Allah.
Da fatan dai kun ji irin bayanan da wannan fasto yi. Shin me za ku faɗa a game da bayanin shi? Shin yana kan gaskiya ko kuma kawai dai faɗa yake ta ra'ayinsa? Fatanmu Allah ya sa ku yi wato yanke hukunci cikin tsanaki da kuma lissafi da tunani. Fatanmu Allah ya karɓi ibadunmu na wannan wata mai girma, wata ta Ramadana. Allah ya sa mu dace.